إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuna nan kusa muna tare da ku a masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, na nesa kuma suna bin mu ko ta sauti ko ta hoto a ko ina suke. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani, musamman albarkar wannan sura da muke karantawa, Suratu Yusuf alaihi salam, wanda muka yi karatu har zuwa aya ta 55. Yau za mu tashi daga aya ta 56 bayan wuni na 16 na watan Ramadanan shekara 1442 bayan hijira, wanda ya dace da 28 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa kazalika makanna li Yusufa fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa kadhalika makkanna li Yusuf. Allah ce kamar haka ne muka tabbatar wa Yusufa tabbatuwa a bayan ƙasa. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana kai komo da samun zama na nutsuwa a cikin ƙasa inda yake so. Nusibu bi rahmatina man nasha, muna samar da ko muna isar da ko muna bayar da rahamar mu ga wanda muka so. Wala nudhi'u ajral muhsinin, kuma ba ma tauye ladan masu kyautatawa. Wala ajrul akhirati khairun, ladan lahira shine wanda yafi alheri lillazina amanu wa kanu yattaqun, amma ga waɗanda suke yi imani kuma suka kasance masu takawa. Waɗannan ayoyi guda biyu ɗori ne akan darasin da ke cikin ayoyin da muka karanta a jiya, musamman aya ta ƙarshe da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, Annabi Yusufu alaihi salam ya ce da sarkin Masar na wancan lokacin, ya ce da shi ij'alni ala khaza'inil ard, ka ɗora ni akan taskokin albarkatun ƙasa. Inni hafizun, lalle ni mai kiyayewa ne, mai riƙon amana, alim, kuma ni masani ne akan harkar tattalin arziki, masani ne akan ma'abota haƙoƙi, masani ne akan yarda da a isar da haƙoƙi zuwa ma'abotansu. A cikin ayoyi na yau kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ke ce mana wannan roƙo na Annabi Yusuf da ya nemi a bashi matsayin minista na albarkatun ƙasa an bashi, shine wa kazalika makkanna li Yusuf. Kamar haka ne yadda labarin Yusuf ta taso daga ƙasa tana hauhawa, yanzu Yusuf ya kai ƙololuwa. Duk abin da mutum zai iya samu na ɗaukaka a wannan duniya Yusuf ya same shi. Shine makkanna li Yusuf. Mun tabbatar wa Yusuf wannan duniya. Shine makkanna li Yusuf fil ard. Ma'anarsa shine wato mananna alaihi bitamkini fil ard, mun masa baiwa da samun matsayi a bayan ƙasa. Manya-manyan matsayin da Allah ya ba wa Annabi Yusuf ga kaɗan ya faɗa da kansa, ya ce inni hafizun, ni mai kiyayewa ne. Allah ya ba Annabi Yusuf amana na addini da amana na nagarta irin ta ɗan adamtaka da dattako. Sannan Allah ya ba shi ilimi, shi da kansa ya ce alim, ni masani ne, domin tun yana ƙarami Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ai Allah ya nuna masa walinu'allimahu min ta'wilil ahadith. Allah zai bashi ilimi, ilimi na musamman. Sannan Allah ya ɗaukake shi ta hanyar sa ya zama cikin masu mulki, masu faɗa aji. Sannan kuma ga annabta da Allah ya cika masa da ita. To wannan shine Allah ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard. Mun tabbatarwa da Yusuf duk abin da ake tabbatarwa mutum na samun ɗaukaka a bayan ƙasa. Amma al'ard nan da ake nufi shine ardu Misr, ƙasar Masar kan a wancan lokacin Annabi Yusuf su ne masu faɗa aji. Ya tabawwa'u minha haythu yasha, ay yatasarrafu fiha kaifa yasha. Yana juya al'amura yanda ya ga dama, sai abin da yake so a yi, saboda sarki da kansa ya ce ba zan yi komi ba sai abin da ka ce, innaka al-yawma ladaina makinun amin. Sannan kuma a yayin da da yake tsoron ya fita ya zaga saboda garin ya zama masa wani iri, daga ba ma aka kulle shi, bai zai je ko ina ba sai a inda aka taskace shi. Yanzu Allah ya ba shi dama ya tabawwa'u minha haythu yasha, bi ma'ana yattakhidhu minha manzilan fayanzilu haythu sha wa yuqimu haythu sha. Inda ya ga dama nan zai taka, inda ya ga dama nan zai je, inda ya ga dama ya zauna. Kowane lungu da saƙo a ƙasar Masar in ya je yana da damar ya shiga. Kuma Allah ya bashi makanna lahu fil ard, Allah ya bashi tamakkuni ga farin jini. Mutane suna son sa, sarki yana son sa, ma'abota gwamnati suna son sa. Kasan ba abin da yafi komi, ba abin da yafi wannan daɗi. Mulki yana da daɗi, amma mutum baya son adawa a cikin mulki. To Allah ya ba wa Annabi Yusuf daman da zai yi mulki yadda baya jin adawa. Ta sama akwai sarki yana son sa, sannan waɗanda suke ƙasa suna son sa. Ga Allah ba shi daraja ta annabta. Don haka wannan daraja ta addini in ta ɗaga mutum, ba wata daraja da take ɗaga mutum kamar daraja addini. Za ka iya zama kana da daraja ta kuɗi, amma duk wanda ya kalle ka yana maka biyayya nuku-nuku saboda ya karɓa ne, yana karɓa in ya tafi gefe ta yi ya zage ka. Kuma in ka bashi sau 100 ya yabe ka, wallahi rana na 101 in baka bashi ba duk zagin ka zai. Haka wanda yake girmama ka saboda daraja ta mulkinka, saboda yau kai kake kan gadon mulki yasa yake yi da kai. Wallahi ran da ba kai ba ne shikenan ka gama. Musamman kuma ma a ce komin mulkinka a ce an samu wata ƙofa da za a ɗan taɓa mutuncinka. Yanzu sai ga mutumin da da baka tsammani sai ga yana cin mutuncinka. Wannan shine matsala ta duk wata ɗaukaka ta duniya, haka take iya jawo wa ɗan adam. To ballantana kuma wato ɗaukakar da bata kai wannan ba, kawai saboda kai ogan mutum ne a ofis, ko saboda aji, ko saboda yana koya maka wani abu wanda baka iya ba amma na harkar duniya, iya amfaninka da shi wannan. Amma ɗaukaka ta addini ita ce wadda take sa ka ga mutum ka ji kana ƙaunarsa har cikin zuciyarsa, kuma har cikin zuciyarka, ta yadda ƙaunar ta gaskiya ce, ba irin ƙauna wadda mutane suke yi wa kishin ƙasa da za a so a riƙe shugaba. Wannan duk gwargwadon albashinka, gwargwadon da za ka kula da shi. Amma malamin addini shine wanda almajiransa za su ƙaunace shi bai ba su ko sisi ba. Su ne ma za su ɗauko su bashi, kuma suna bashi suna roƙon Allah ya sa ya karɓa, kuma in ya karɓa su je su yi addu'a su ce Allah ma ya karɓa. Haka annabawan Allah, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ya ku mu'mine, in za ku je wajen manzon Allah ku kai wani abu na sadaka. Saboda in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kun bashi, ba shi zai ci ba, shi baya cin sadaka. Amma akwai ƴan alaba ku mu samu kullum a gabansa suke, da wannan zai rinka ɗauka yana sallaman su, ina zai samu kuɗin da zai ba su? In kun je ku riƙa kai kuɗi yana samu yana ba mutane. To kaga duk wanda zai je ya yi wani abu a gaban mai addini zai yi saboda Allah ne, baya tsammanin komai da zai samu na duniya, amma yana ƙaunarsa. To wannan darajar ta addini ita ce malamai suka gada a wurin annabawa.
Yanzu darajar Annabi Yusuf ku kwatanta ta daga wannan kuma ga mulkin duniyar. Shi fa ba fa malam ba ne kawai, shi fa annabin Allah ne. Shi yasa kowane annabi Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mu'jiza wadda zai zama gagara koyo a zamaninsa, kuma wadda zai zama ba wanda zai iya takara da shi a zamanin. Kowane annabi Allah ya bashi mu'jiza yadda zai ci kasuwa don kar ka rena shi, don rena shi rena addini ne. To Annabi Yusuf alaihi salam yana cikin waɗanda daga cikin wato bayin Allah da Allah ya ba su mulki, don daga cikin iyalan Annabi Ibrahim akwai waɗanda darajar da Allah ya ba su ta mulki ce. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Allah ce mun ba su mulki mai girma. To Annabi Yusuf yana ciki, Annabi Suleiman yana ciki, Annabi Dawudu alaihi salam yana ciki. Duk waɗannan kaga mulki dukkansu cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne. To Annabi Yusuf shi ya fara ɗana mulki a cikin wannan family. To yau dai ga Annabi Yusuf alaihi salam, don an ce daga matsayinsa ma na minista ba yana daidai da sauran ministoci ba. Daga baya sai aka ga kai wannan kujera ma ta kasa masa. Sai aka ga ministan albarkatun ƙasa da ministan tattalin arziki da ministan noma, kaga an tara masa ministry kusan guda uku ne. Saboda ƙarƙashin inni hafizun alim da kuma ƙarƙashin ij'alni ala khaza'inil ard, kana iya tattaro Ministry of Agriculture, kana iya tattaro Ministry of Economic Planning ko Ministry of Budget and Planning, sannan uwa uba ka kawo Ministry of Finance, sannan Ministry of Labor and Productivity. Duk za ka tara masa ƙarƙashin ministry ɗaya. Duk yana cikin ij'alni ala khaza'inil ard, ay ala amwali Masar wa jabayatil ard. Duk abin da ake samowa na harkan tattalin arziki da abinci da cimaka da kuɗi da dukiya duk suna ƙarƙashin sa ne. To me ya bari wa wani? To aka ce daga baya ma al'amarin ya wuce wannan, sai zama ma shine prime minister gaba ɗaya. Shi sarki sai zama ceremonial leader ne, shi kawai shugaba ne na je kana yi ka, yana zaune a ɗaki. An fahimta? Sai dai Annabi Yusuf ya zo ya bayar da report, shi kuma yana gudanar da, Annabi Yusuf yana gudanar da komi a waje, shi ake ji, shi kuma sarki ya koma yana hutawa. Lokaci ya yi da shi ma zai huta. To shine ma'anan matsayin da Allah ya bashi, don daga baya zai zo ya zama al'aziz. Kujerar da da prime minister yake kai, wanda yake gidansa na wanda ya sayo shi, yanzu Allah ya karɓi kujerar ya ba wa Annabi Yusuf. Don can gaba za mu zo mu ji ya ayyuhal azizu masana wa ahlana dur, yanda da ake cewa wancan al'aziz, to haka shi ma yanzu Annabi Yusuf zai zama haka. To shine Allah ya ce wannan abun kar ya baka mamaki. Allah ya ce nusibu bi rahmatina man nasha. Allah ya ce haka yake raba duniyan nan, wanda ya ga dama da kaso da rabonsa a ciki sai Allah ya bashi. Allah ya ce wanda na ga dama nake bawa. Jama'a, Allah ya kai makura wajen mulki da isa, wallahi ba wanda ya isa gagari Allah. Kuma duk wanda ka nemi ka danne shi, idan Allah ya ga dama zai danne ka da ƙarfin kumfa ya kunu, ya kawo wanda da ka danne yanzu ya zo ya danne ka. Haka duniyar take wallahi. Allah ya ce rahamar mu haka muke rabawa yanda muka ga dama. Shi yasa waɗansu suna hasada, wa za a ba wane, wa za a ba. Allah ya ce ahum ya qasimuna rahmata rabbik. Wo waɗannan mutane su suke da mabuɗan rarraba rahamar Ubangijinka ne? Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ce mu muke raba rayuwar duniyar nan, ni ne mai duniyar kuma kuma na cikin duniyar nawa ne. Don haka wanda na ga dama nusibu bi rahmatina man nasha, in nace sai ka yi wallahi sai ka yi. Don haka in za ka nema, ka nema a wurin Allah kawai. Shi yasa Annabi Ibrahim ya mota ya wa'azi wa mutanensa tun da gadon da Annabi Yusuf ya koya kenan. Fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Ku nemi arziki kawai a wurin Allah, ka tsallake kowa, wallahi ka nema a wurin Allah. Wala nudhi'u ajral muhsinin.
Allah ce ba ma tauye ladan masu kyautatawa. Yana nufi ba mu gama akan Yusuf ba, bai kare ba labarin, an yi akan Yusuf. Ai bayan Yusuf akwai waɗansu ma masu kyautatawan. To duk mai kyautatawa Allah ya ce albishirinka la nudhi'u ajral muhsinin, ba na tauye ladan masu kyautatawa. Kai ma naka ton ɗin yana zuwa, kai dai ka zama cikin masu kyautatawa kawai. Menene kyautatawa? Shine kyautatawa a addini da kyautatawa a rayuwa. Almuhsinin na farko kai ihsani na addini, shine an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yara. Ka bauta wa Allah da gaskiyar zuciya, ka bauta wa Allah da sincerity, ka bauta wa Allah wato da aƙida ta jin cewa da gaske Allah ya kai a bauta masa, kuma kana jin tsoronsa, kana tsantseni, wad'uhu khawfan wa tama'a, kana kwaɗayi kuma kana tsoro. Haka Allah yake so ka yi kamar kana ganin Allah ne lokacin da kake bauta masa. To ka yi ihsani na ɓangaren Ubangiji. Sai kuma ihsani ga duk wanda za a kyautata masa. Ka fara da iyayenka, wa bil walidaini ihsana. Ka je sauran danginka, wa bidil qurba. Ka je dukkan marayu, wal yatama. Ka ji tausayin miskinai, wal masakin. Ka ji tausayin waɗanda suke kan hanya, wa ibn sabil. Ka ji tausayi duk wanda ya kamata a bashi haƙƙi, ka bashi haƙƙinsa. A'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Ka kyautata wa kowa. Ka gama da musulmi, ka je waɗanda ba musulmi ba su ma ka kyautata musu. Ka gama da su ɗan adam, ka kyautata wa har da dabbobi. Wannan shine koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kyautata wa kowa a duniyan nan. Ba wanda ya zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face sai da ya kuka da barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har kafiran da suke adawa da shi, suke gaba da shi, wallahi wasu sai da suka yi kuka da ya bar duniya saboda tsabar kyautatawa kawai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kyautata, ya kyautata har wa wanda yake munana masa. Irin mutumin da kai in ka kalle shi sai ka ji kamar ka ga mala'ika saboda tsabar yadda kuke adawa. Wallahi irin su manzon Allah kuɗi yake ba su. Wani mai gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin manzon Allah, annabi ya bashi kuɗi. Gobe ma ya dawo, annabi ya bashi kuɗi. Jibi ya dawo, ashe da ya sai kure annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce kai jama'a, ku je wurin Muhammadu fa innahu yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. Yace ku je ku karɓi rabon ku, na je na karɓo nawa. Yace Muhammadu yana bayarwa irin kyautar wanda baya tsoron talauci. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Wannan wanda baya so kenan, to waɗanda yake so kuma ya yake musu? To wannan shine Allah ya ce duk mai kyautatawa Allah ba zai tauye ladansa ba, akwai ranar da zaka karɓa. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Allah ce duk wanda ya abu mai kyau Allah ya rubuta. Wani aikin alherin kai ka manta ma, ahsahu Allah, Allah ya rubuta, wa nasu, kai ka manta. Kai dai mu kyautata. Kuma in zaka kyauta, ka kyautata saboda Allah. Kar ka kyautata saboda kana so ka zama prime minister. Ka san wani yanzu ya je an ce nan sai ya ce cap, na gano satar amsa. A'a, in za ka yi almuhsinin shine ka yi saboda Allah. Me yasa? Saboda ya ce wala ajrul akhirati khair. Ladan lahira shi yafi. Don haka in za ka yi ka nufaci lahira, ita wannan duniya ribar kafa ce, ba don ita ake yi ba. Kar ka yi saboda ka samu duniya. Akwai wanda yana sallah saboda ya samu kuɗi ne, saboda ya ga in ba ta haka ba ba zai samu duniya ba, ta hanyar addini zai yi. Wannan ya yi aikin banza. Ka yi saboda lahira. Wala ajrul akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya ce ladan lahira yafi girma, yafi alheri, yafi soyuwa ga waɗanda suke da imani masu takawa, waɗanda suka gane. Amma wanda bai gane ba shi ba zai ɗauka lahira tafi ba. Kar ka bauta wa Allah don kana so ya baka duniya. Allah ya ce wannan duniyar ba kowa bace, don zai iya ba wa kowa. Lahira ne ba wa kowa yake bayarwa ba. Wal akhiratu inda rabbika lil muttaqin. Lahira sai ga waɗansu irin mutane, amma duniya kowane irin category na mutum Allah ya taɓa bashi duniya, amma ba kowa ya taɓa ba da lahira ba sai irin wanda yake so kaɗai. Amma a duniya in Allah ya fi tsananka ma sai ya baka duniya, saboda ya nuna maka bai damu da ita ba. Shi yasa mutanen da Allah ya fi ƙi a duniya yanzu su suka fi kowa ɗaukaka a duniya.
Waɗanda suka fi kowa adawa da Allah da addini su suka fi kowa tattalin arziki da ƙarfinsa da ƙarfin abin nan, da ƙarfin tattalin arziki, da ƙarfin siyasa, da ƙarfin faɗa aji, da ƙarfin komi. Kuma haka Banu Isra'ila sun yi dukkan tsiyarsu, amma Allah haka ya ɗaukaka su kuma ya ba su duniya. Walaƙad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. To wannan ba shine alamar Allah yana son ka ba. Kai dai Allah ya ce zai saka ma duk masu kyautatawa, amma baya nufin sakamakon duniya din shine gaya a wurin Allah. A'a, sakamakon lahira shine wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Wanda ya ci moriyar kyautar Allah shine wanda ya samu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Ka ci a nan, ka ci a can. Haka Allah yake wa wasu. Kaga yayi wa Annabi Yusuf a nan ko? To ba shi kadai ba ne, yayi wa wasu da yawa. Kai ma na tabbatar kaga wasu da Allah ya musu irin haka. Suna ci a nan kuma akwai rabon za su ci a can in Allah ya yarda. Allah ya ce ya ba wa Annabi Sulaimanu mulki, ya ba wa Annabi Sulaimanu dukiya, irin mulkin da bai taba ba wani dan taliki haka ba. Allah ya ce hadha ata'una, ga kayan kyauta mun baka, famnun aw amsik bi ghairi hisab. Yace ka ɗiba ka watsa ka raba wanda ka ga dama, wanda ka ga dama ka hana shi, kai mulki yadda ka ga dama. Allah ce wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Yace wannan so min tabi ne na duniya ne, in an je lahira yana cikin yan kusa kusa da kyakkyawan mazauni a lahira. To wannan shine daɗin imani kenan. Annabawa da waɗanda suka bi tafarkin annabawa su kai suka mori wannan wallahi. Kowa zai iya cin duniya, amma ba wanda zai ci lahira sai annabawa da su da jama'ar su kaɗai wallahi. Duk wanda bai bi tafarkin annabawa ba zai ci lahira ba. Sannan kuma a nan duniya iyakanka shekara 100 ko? Ha, kamar ka za ka je 100. Matsalar shekara 100 shine ba za ka ci nama ba, ba za ka sha zaƙi ba, ba za ka sha mai ba, kuma ba za ka miƙe a tsaye ƙyam ka tsaya ba, kuma ba za ka yi farin jini ba, kuma za ka gama iya kwalliyanka, amma wallahi mutum ya ganka zai sunkuya. To kai kanka ka gama, kana jin cewa labarinka ya ƙare, kana ga ka kana da ran, amma kana ji waje alnahum ahadith. Sai dai in ka zauna ka buɗe jarida ka ce kai ai da mun yi bala'i. To yanzu kai bala'i mana in ka isa. Kaga ƙarshen duniyar kenan. Kana ji kana gani ka zama dead alive. You are alive but you are dead. To haka zaka koma lahira. In aka je lahira, waɗanda suka fara jin daɗi a lahira tun daga lokacin da aka ga mala'ika, mutum ya ga sun fara masa albishir, Allah ta kafu wa la tahzanu wa abshiru, tun daga ranar in sun fara jin daɗi ba zai sake yankewa ba har abadal abidina. Amma su kuma waɗannan daga lokacin da za su ga mala'ika ya ƙare kenan. Yau mai raunar mala'ikata la bushire yau ma idin lil mujrimina. Iya daɗin kenan. Ai ya kai shekara 100 ma, ya kai shekara 100. To amma yau gashi mala'ika ya zo, yana ganin mala'ika shikenan zai daina jin daɗi. In dai bai zauna da imani ya bi tafarkin annabawa ba, wallahi in ya fara shan wahala daga lokacin ba zai sake jin daɗi ba har abada. Ka san ma'anan abada kuwa? Har abada fa shine idan aka zo aka zare ran a cikin wahala na wannan zai'ati harka, aka barka mushe a wurin, a je a ɗauke ka a turbuɗe a cikin ƙasa, mala'iku su zo su yi ta casa ka, baka isa ka yi bacci ba, ga ka a kwance, baka isa ka tashi ba, baka isa ka zauna ba, ai ta dukan mutum. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Sannan ana busa wa mutum zafin wuta da safe da maraice. Haka za a yi ta yi har a zo tashin kiyama. Yanzu waɗanda suka mutu shekararsu nawa da mutuwa? To haka ne shi ma fa zai shiga ya daɗe irin na waɗancan, ya je ya same su, ai ta yi har ai tashin kiyama. Yanzu saura shekara nawa? To ka bari a ce yau ne mutum zai mutu, ko sai bayan shekara 100 zai yi shekara nawa yana jiran sauran mutane? Haka zai yi ta zama a ciki. To wannan duk mai sauƙi ne wallahi.
In aka tashi ranar kiyama kuma, mutum nan ne zai ga bala'in da bai taɓa tsammani ɗan adam zai iya ganinsa ba. A je a kama, a ce mala'iku ku masa wulaƙanci, khuduhu, ku kama shi, fagullu, ku masa ƙuƙumi irin wanda ake yi wa bayi. Thumma aljahima sallu, sannan ku jefa shi a cikin wuta ku manta da shi. Allah ce fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha. Allah ce za a manta da mutum. Yanzu lokacin da aka manta da Annabi Yusuf kuna ta jin tausayinsa, to wani kuma gashi an sa shi a wuta an manta da shi. Kuma wallahi gara mantuwan da an manta na gaske ne da mantuwan da ana ganin ka amma an yi banza da kai. Allah ce mutum zai yi ihu, ya yi ihu, ya yi ihu, ya kira ‘yan uwansa wanda suke zaune a cikin wuta, ba za su taimaka masa ba. Ya kira shaiɗan, ba zai iya taimaka masa ba. Ya kira mala'iku, ba za su iya taimaka masa ba. Ya rasa yadda zai yi, daga baya su kira Allah. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ya Allah, mun kira kowa, kowa ya ki sauraron mu. Ya Allah, kai muna kiranka, ka ji tausayin mu, ka cire mu, wallahi ba za mu ƙara ba. Allah ce ihsa'u fiha wa la tukallimu, ku rufe mun baki, kar ku sake magana. Sai a toshe bakin su. Al yawma nakhtimu ala afwahihim. Gashi yana ji ba zai sake iya ihun ba ma. Shi yasa aka ce maka duk daɗin duniya wallahi banza ce, wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Shi yasa ka tsaya ka yi addini. Idan Allah ya baka wani abu na duniya ka mora cikin godiyar Allah, amma wala tansa nafsi, amma wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, kar ka manta da lahira. Wannan duniyar ba komai bace. Allah ka ba mu lahira. Kun san ya kamata wani lokaci a taba a je lahira a dawo, yanzu jikin kowa ya nutsu. Yanzu mun dawo ƙasar Masar, Annabi Yusuf alaihi salam yana mulki. Daga cikin littafin Ibnu Kathir, Allah ya masa rahama. Kun san Ibnu Kathir ƙwararre ne akan tarihi. Na gaya muku cewa ya rubuta littafin Albidayatu wan Nihaya. A cikin Albidayatu wan Nihaya ya yi tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. To daga ciki ga ɗan abin da yake faɗa dangane da tarihin Annabi Yusuf daidai ƙarƙashin wannan aya. Ya naƙalto daga Muhammad ibn Ishaq, ɗaya daga cikin shahararrun magabata waɗanda suka yi rubutu akan tarihin duniya. Yake cewa lamma qala Yusufu lil malik, lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa sarki ij'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Allah ya ce qala al maliku qad fa'alt. Sai sarki ya ce masa an baka kujerar duk da kake so. Fa wallahu fi ma zakaru amala Itfir. Aka ce daga baya sai ya bashi kujerar Itfir, shine shi azizu Misr wanda da yake yaron gidan sannan, alladhi ishtarahu min Misr, sai aka cire shi sai aka sa Yusuf akan kujerar. Kai ne kace a je a kulle Yusuf kuma aka manta da shi yayi ta dadewa, me yasa kai haka? A ai matsalar matata ce, a ai matsalar kaza. Sai ce to sauka akan kujeranka don Yusuf ya fi ka cancanta. Kuma Yusuf ɗin da ya zauna ya riƙe irin wannan amana, mun gode maka tunda ka sayo shi ka nuna mana shi, kai ka koma da baya yanzu da shi za mu yi aiki. Ka san sarki ne sai abin da ya ce. Aka ce Itafir sai ya sauka, Yusuf sai ya hau kujerar prime minister. Wa azala Itafira amma kana alai, ya cire Itafir daga wannan kujerar. Yaqulu Allahu azza wa jalla, shine Allah ce wa kadhalika makkanna li Yusuf, mun tabbatar da Yusuf a bayan ƙasa, ya tabawwa'u minha haythu yasha, yana jujjuya al'amura yanda ya ga dama. Yace fa dhukira li wallahu a'lam, ya ce yana daga cikin labarin da na samu a tarihi, inji Muhammad ibn Ishaq, anna Itafira halaka fi tilka layali, cewa frustration da kuma damuwa ta sa Itafir har ya mutu a cikin 'yan kwanaki, ya samu heart attack. Ka san yadda mulki yake gafata malam, ka ji tausayin duk wanda yake kan kujera aka cire shi. Kai da kake talaka baka hau kan kujera ba, ba za ka gane wannan ba. Yanzu da nake faɗa, in akwai wani da ya taɓa hawa kan wata kujera aka cire shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya san yadda zafin abun yake, yanzu haka yana ji. Ka ji tausayin duk wanda yake kan mulki aka cire shi da ƙarfi. Allah ka raba mu da jarabawar duniya, ballantana ta lahira. Wa annal malikar Rayyan ibn al-Walid Shi kuma sarki ɗin nan Ar-Rayyan ibn al-Walid, lokacin da ya ga wannan Azizu na da Itfir ya mutu, zawwaja Yusuf imra'ata Itfir, sai ya aurar masa da matar Itfir. Imra'atul Aziz ta zama imra'atu Yusuf. Wani zai ce akwai labari a gaba. Wa annaha hina dakhalat alai, yayin da amarya ta tare ga Annabi Yusuf alaihi salam, qala laha, sai Annabi Yusuf ya ce daga cikin jawabin ango, ya ce alaysa hadha khairan mimma kunti turidin? Yanzu abin da kike ta gaggawa ba ga lokaci yayi ba. Qala fa yaz'umuna annaha qalat, aka ce sai ta ce da shi ayyuha Siddiq. Kaji sunansa yanzu, ayyuha Siddiq, la talumni, tace kar ka zarge ni, tace gaji tausayina, fa inni kuntu imra'atan kama tara hasna jamilatan na'ima. Tace kai dan Allah ya ka gani yanzu? Tace ni mace ce wadda na kai makura wajen kyau, na kai makura, kai sauran ma ba sai na fassara ba. Tace gashi Allah ya aje ni fi mulkin wa duniya. Tace ina cikin mulki, ina cikin duniya, duk abin da nake so daga iyayena zuwa mijina na samu. Tace na tara wannan, amma wa kana sahibi la ya'tin nisa, amma kai baka san sirrin ba, na yi haƙuri ne na rufe sirrin mijina, ashe mijina ba namiji ba ne, baya taɓa mata, baya da lafiyar da zai biya mun buƙata, haka nai ta zama da shi ina cikin haƙuri, duk abin da kaga na yin nan a cikin dole yasa nake yi. Wa kuntu kama ja'alaka Allahu fi husnika wa hay'atika ala ma ra'a wa kunta, tace kai kuma ka tuna da yanda kake. Tace ai ba karamar jarabawa bace wadda take samu ma ya za ta kare da irin ka, ballantana ni da ban samu ba, kuma ka tuna da kai yaya kake. Matan da suka zo dukansu matan mutane ne, ka ji abin da suka ce a kanka, balle ni da muke zaune gida ɗaya. Ta ce ya kamata ka auna ka gane ni ma na yi ƙoƙari fa. Ibnu Ishaq ya ce fa yaz'umuna annahu wajadaha azra, suka ce Annabi Yusuf sai ya same ta ashe budurwa ce gau a leda. Fa asabaha, ku fassara da kanku. Fa waladat lahu rajulain, fa waladat lahu rajulain, sai ta haifa masa yara maza guda biyu. Sunan yaransa Afra'im ibnu Yusuf da Misha ibnu Yusuf. Ta ce wa walada wa wulida li Ifra'im Nun walida Yusha ibn Nun, sai ta haifa masa ɗaya daga cikin ‘'ya'yansa Ifra'im shine wanda ya haifi Nun, Nun kuma shi ya haifi Yusha'u ɗan Nun, yaron Annabi Musa wanda Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu la abra'u. To jikan Annabi Yusuf ne. Wa Rahma imra'ata Ayyub alaihi salam. Sannan Ifra'im ɗin kuma ya haifi yarinyar nan Rahma wadda ita ce matar Annabi Ayyub alaihi salam. Wa qala al-Fudail ibn Iyad, ɗaya daga cikin magabata al-Fudail ibn Iyad yake cewa waqafat imra'atul azizi ala zahri at-tariqi hatta marra Yusuf. Amarya ta zo ta tsaya akan hanya, Annabi Yusuf yayi shiri yayi kwalliya za a fita fada, sai ta tsaya akan hanya ta tsare shi, ta ce mai gida gashi zaka fita. Faqalat, ta ce alhamdulillah alladhi ja'ala al-abida mulukan bi ta'atihi wal muluka abidan bi ma'siyatihi. Ta ce godiya ta tabbata ma Allah, Allah mai isan mulkin da yake sa bawa ya zama sarki, sarki ya zama bawa. Ta ce an kawo ka gidan nan a matsayin bawa, yau gashi Allah ya ɗaukaka ka kamaye gidan, sannan uwar gida a gidan yanzu ta zama yarinyar gida a gabanka. Ka umurce ni yadda kake so mai gida. Da fa fataha ne a gidan, shine take ce ɗaukaka biyayyar Allah tana sa Allah ya sa bawa ya zama ubangida, ubangida kuma ya koma bawa. Ta ce saɓon, ta ce biyayya wa Allah ta ɗaukake ka, ta sa ka zama mai gidan nan bayan da ka yaron gida ne.
Ta ce ni kuma yanzu gashi Allah ya kaskantar da na zama yarinya karama a gabanka, na zama matarka, kana umurta ta yadda ka ga dama, saboda ni na yi laifi a baya, kai kuma ka bi Allah. Wannan kaga babban wa'azi ne. A yi biyayya wa Allah sai Allah ya ɗaga ka. Allah ka samu maka biyayya. Akwai darasi na musamman dangane da wato mulkin Annabi Yusuf alaihi salam da kuma mai da mai da mai ya cimma a cikin mulkinsa. Na yi niyyar in sa darasin nan a yau, amma sai na ga zan jinkirta shi ba yau ba. Na zauna na yi bincike akan menene za su zama darussa ga masu mulki da 'yan siyasa da masu riƙe da mukamai waɗanda suka shafi jagorancin gwamnati za su ɗauka su koya daga irin tsarin mulki na Annabi Yusuf alaihi salam. To amma wannan na sadaukar da shi can gaba a wajen rabbi kad ataitani minal mulk. A yau kan za mu biya bashin darussan da suka shafi abin da muka tambaya ne jiya dangane da me yasa Annabi mu Yusuf alaihi salam ya karɓi mulki a gwamnatin kafirci. Sannan me yasa Annabi Yusuf da kansa ya ce a bani matsayi kaza? Sannan me yasa Annabi Yusuf ya goda kansa ya ce ni na sani na iya? Shin waɗannan abubuwa duka sun halatta mu mu yi? Ina gani wannan ma darasi ne mai muhimmanci. Ku taya ni addu'a in Allah Maɗaukakin sarki ya so, ina da niyyar fa'idojin nan da muke cirewa a cikin suratu Yusuf zan tara su daga baya su zama littafi da zan yi tafsirin suratu Yusuf. In Allah ya so ya yarda in rubuta shi cikin harshen Larabci da kuma Turanci. In Allah ya ba mu tsawon rai, in Allah ya so ya yarda, na fara yin wannan aiki. A halin yanzu dai ga amsoshin waɗannan tambayoyi. Cikin wani article ne da shi ma na rubuta shi a jiya mai suna Masail Tahliliyya fi Talabil Imarati wal Manasib Siyasiyya, wato matsaloli da za su warware maka ishkali akan neman matsayi kai da kanka a cikin tsari na siyasa, kai da kanka ka yi gwagwarmaya akan ka hau kujerar mulki. Shin ya halatta? Kuma in ya halatta, menene da menene hukunce-hukuncen da suke ciki? Matsala ta farko ita ce, menene hukuncin mutum ya nemi kujerar mulki shi da kansa? Asali akan wannan shine nuna mayata da kwaɗayi da yin ƙoƙari akan sai ka zama shugaba a cikin mutane, ko sai ka samu matsayi a wajen akan mutane, ya zama kai ne jagora. Asalinsa a musulunci haramun ne. In na ce asali, wannan shine hukunci, wato shine general rule. Abin da yake iya sa ya halatta shine abin da muka ji a cikin suratu Yusuf, shi kuma za mu zo mu ji a nan gaba. In baka cika sharuɗan da suka faru a cikin wannan sura ba, to bai halatta kai da kanka ka ce a baka matsayi ba. Idan ka cancanta, gwamnati ko shugaba ko mutane za su gani su baka, amma kai da kanka ka je ka nema haramun ne a musulunci. Saboda galibin mutumin da zai nema da kansa to ba daidai zai yi ba, kuma kwaɗayin son duniya ne zai sa mutum shi da kansa ya je yana so. Allah ko baya so mutum ya je yana jin kwaɗayin duniya. Sannan kuma Allah yana so a yi wa mutane adalci ne. Galibin mutumin da ya nema da kansa ko to ba adalci yake so ya yi ba, don mulki ya fi komi wahala. Wanda ya gano mulki, ya gano wahala ciki, zai yi ƙoƙarin gudu ne sai a sa shi dole. To wannan shi zai yi adalci. Amma duk wanda yake mayata da nuna kwaɗayi da kansa yana so, to wannan galibi ba abin kirki zai yi ba, sai wanda Allah ya shirya da shi. Ga hadisai daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdurrahman ibn Samura, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mini faɗakarwa, ya ce da ni: ya Abdurrahman ibn Samura, ya kai Abdurrahman ibn Samura, la tas'alil imara, kar ka yarda ka tambayi shugabanci, kar ka yarda ka nema da kanka. Fa innaka in u'titaha an mas'alatin wukilta ilaiha, domin idan kai ka nema aka baka, to sai Allah ya barka da halinka ya gani ko zaka iya. Wa in u'titaha an ghairi mas'alatin u'inta alaiha, in ko ba nema kai ba aka baka, to sai Allah ya taya ka, sai Allah ya taimake ka. Don Allah, kana so Allah ya taya ka ko kana so Allah ya barka kai da kanka? In an barka zaka iya? Hadisi na biyu daga Abu Huraira, Allah ya kare yarda gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satahrisuna ala al-imara, ya ce ni na sani za ku yi ta ƙoƙari, ku yi ta faɗi tashi akan sai kun zama.
Mutum zai kashe kuɗi, ya kashe mutum ma, ya kashe komi saboda ya gama shi sai ya hau mulki. Ya ce amma barin gaya muku, wasa ta kunu nadama. Ya ce wallahi za ta zama muku abin nadama da ɗan da na sani yawmal qiyama, in an je kiyama. Fa ni'mal murdi'atu wa bi'satil fatima. Ya ce madalla da mai shayarwa, tir da mai yaye. Ba zai gaya mun mai wannan yake nufi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce za ku yi ta ƙoƙari akan sai kun samu duniya, za ku same ta, amma za ta zo muku nadama a ranar kiyama. Ya ce madalla da mai bada mama, tir da mai yaye. Yana nufi madalla da ita wannan duniyar da ka neman, ka ci daɗinta, ka mora, tana ta baka mama kamar yadda ɗan jariri yake ta sha. Lokacin da za a yi yaye da shi, ba da shi za a yi shawara ba, sai dai kawai a ce ya kamata a yaye shi. Kawai sai dai ya zo kawai lokaci ɗaya sai ga ana zazzare ido, an shafa wa mama toka, a ce ba zai sha ba. Ya ce to haka lahira take wa mutum. Yadda kake ganin ake hana yaro mama yana cikin jin daɗi, ni'mal Fatima, ai abin nan ni'mal murdi'a, yana cikin jin daɗi, wa bi'satil Fatima, lokaci ɗaya sai mai yaye ta zo, ita ce mutuwa, sai ta raba ka da duniya. Kana mutuwa kuma shikenan, kai ba a lokacin kai ba mai mulki bane, ka zama dead body, kana kwance a ƙasa, ana tsaye a kanka. Da kowa yazo zai sunkuya, kai kana zaune ko kana tsaye. Yanzu kowa kana kwance, kowa yana tsaye, ba wanda zai dai kwanta tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka duniyar nan take, za ta zuga ka kai ta jin daɗi, kana so sai ka hau, amma lokaci ɗaya sai ta hana ka, ta raba ka da duniyar. Kuma wallahi in ka zo barin duniya, ba wanda ya fi butulci a duniya da rashin mutunci irin wannan duniyar. Wallahi duk yadda kake gani duniya ta yi ka, ta zuga ka, ta ɗaga ka, an san ka, wallahi ran da ka barta inci 2 kaɗai za ta baka inda za ka kwanta. Ana ganin ya ɗan ƙara faɗi ma za a tattoshe nan, iya ya ishe ka inda za a ajiye ka, a danna ka a cikin ƙasa. Wannan ne kaɗai ƙasa za ta bar maka, a kawo a rufe a tafiya barka. In aga ya ɗan yi faɗi ma sai an toshe wurin. Ba mai rowa a duniya irin duniya wallahi. Yaushe za ka mai da hankalinka, ka ɗaga hankalinka akan sai ka samu? Shine manzan Allah ce madalla in dai ka ce madalla da duniya, to madalla da irin madallan yaro da yake riƙe mama ne. Amma tir kuma da ranar rabuwa da mama, za ka yi kuka duk yadda za ka kwana kana kuka, uwarka ta fi kowa tausayinka, amma wallahi ba za ta baka ba. Haka ko ba haka aka mana ba dukanmu? To haka wannan duniya za ta mana wallahi. Musamman in dai mutum ya riƙe mulki kuma bai bada haƙƙinsa ba, wallahi ɓuya yake kar a gan shi. Talaka kuma suna ta fitowa, suna ta nuna kansu saboda suna so yau ne za a biya su, yau ranar su ta yi. Shi kuma wancan ya riga ya ci nasa a duniya, don haka in ya zo za ga yana ɓoye kansa. Muhti'ina muqni'i ru'usihim. Shi yasa Allah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka duk abin da azalimai suke Allah baya gani ko Allah ya rafkana. Allah ya sani, yana jira ne ranar da suna kaskantar da kansu, suna buya, kuma Allah zai ce dole sai an zo da mutum. Haka Imam Zamakhshari ya ce wa inna ma qala dhalika li yatawassala ila imda'i ahkamillahi ta'ala wa iqamati al-haqqi wa basti al-adl. Annabi Yusuf yayi haka ne don yana so ya tabbatar da hukuncin Allah, yana so ya tabbatar da adalci. Kai ma haka zaka yi, sai ka je ka nema. Wa tamakkuni mimma li ajlihi tub'athu al-anbiya'u ila al-ibad, kuma ya samu damar yayi abinda don shi ake aiko annabawa. Zai samu yayi abinda annabawa da yawa ba za su samu damar yi ba, don shi zai amfani da mulkin sa a bi Allah. Kai haka zaka yi. Wa li ilmihi anna ahadan ghayrahu la yaqumu maqamahu fi dhalika, kuma ya san ba wanda zai iya haka sai shi. Fa talaba tawliyata ibtiga a wajhillah, ya nema ne don neman yardar Allah, la li hubbil mulki wa dunya, ba don saboda yana son mulki ko yana son duniya ba. Kai ma haka ne, sai ka je ka nema. Ai karatun yana shiga ko? Matsala ta gaba ita ce, to in an ce an yarda, to an yarda kuma ya zama amma a gwamnatin da kana gani dagula lissafi ake yi, gwamnatin kafirci, gwamnatin da ba hukunci da dokokin Allah, shi ma ya halatta, shi ma ka je ka shiga. Al-Imam al-Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani, da al-Imam Nasafi a cikin tafsirin sa Madarikut Tanzil, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah duk sun bada amsa akan wannan. Allah ya musu rahama. Al-Imam al-Alusi yake cewa fihi dalilun ala jawazi madhi al-insani nafsahu bil haqqi idha juhila amruhu. Wannan ya bada amsa ne akan batun kai ka gabatar da CV ka.
Ka faɗi cewa kana da kaza, kana da kaza, inni hafizun alim, na iya kaza, ina da experience kaza. Ya ce ya halatta idan ka tabbatar gaskiya za ka faɗa, kuma in ka san yin wannan abun ya zama dole don a san za ka iya, don a baka amanar da ka tabbatar za ka yi amanar da wani ba zai iya ba. Ya ce wa jawazu talabil wilayati idza kana at-talibu mimman yaqdiru ala iqamati al-adl wa ijra'i ahkam shari'a wa in kana min yadi ja'irin aw kafir. Yace ko da a hannun kafiri ne ko a hannun mai zalunci, wannan kana iya nema, alal aƙalli za ka rage kaifin zalunci da kafirci in ka tabbatar abin da za ka yi kenan. Gwamnati ta kafirci, gwamnati ko a ina ne take, wata gwamnati ce tafi kowace kafirci a duniya a yanzu? Ba Amerika ba ce, China, in ba ku sani ba. Ba gwamnatin da ta kai China yanzu a duniya tsananin kafirci da gaban addini da hana mutane 'yancin addini da kashe musulmi da murkushe su. Amerika mai ta yi? Masallatai a Amerika yanzu haka a birnin New York ana gina largest Islamic center a duniya. Gwamnati Amerika ba ta yadda ba za a yi wannan ne? Ko da tana yakan musulmi a waje da sauransu, amma da rufa ido take yi. Amma abin da ya bayyana shine kowa yana da yancin addini a can. Ta yiwu za ka yi wani addini ma irin abin da ba za ka yi ba a ƙasashen musulmi, amma ƙasar China baka isa ba. To wannan ko da a irin can ne aka ce za a baka matsayi, ka je da wannan matsayin naka za ka rage wa musulmin tsananin sharrin da suke ji, saboda kana nan za ka rage musu wani kaifin abu. To irin wannan in ya halatta a can, ballantana kuma inda ake yin dama dama. Kuna fahimta? Don haka kar mutum ya ce mana bai halatta ba mu yi aiki a ƙarƙashin gwamnatin kafirci tunda ana kafirci ne, domin Allah ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Sai mu ce in Annabi Yusuf ya yarda ya karɓa a gwamnatin kafirci, to mu ma ya halatta mu karɓa a gwamnatin kafirci in mun san za mu zama magadan Annabi Yusuf, mu yi irin abin da Annabi Yusuf ya yi ko mu kwatanta. Jama'a an fahimta? Amma wannan muna faɗa akan duk wanda ya san da gaske zai kwatanta irin abin da annabawa suka koyar, shine adalci da daidaito da ƙwace haƙƙin wanda aka danne haƙƙinsa, da kuma yin gaskiya ba tare da zuwa ka yi wuru-wuru ba, kai ka je ka azurta kanka da kai da iyalanka. Shekul Islam Ibn Taymiyya ya yi magana akan wannan, inda yake cewa Annabi Yusuf ya yi haka ne li'annahu kana tariqan ila an yad'uhum ila Allah. Yace wannan ita ce hanyar da zai yi da'awa zuwa ga Allah. Mutane nawa ne wanda zaka zo masallaci kai ta huɗu ba, kai ta wa'azi, ba wanda zai saurare ka, amma in kana da wata kujera ta siyasa, dan abu kaɗan zaka faɗa, duk za ga an gyara. Shi yasa mulki yana iya sa a taimaki addinin Allah sama da abin da ilimi zai iya taimakon addinin Allah idan wajen aiki na zahiri ne. Idan aiki intellectually ne, wannan ilimi ne zalla zai da da'awa. Amma aiki a zahiri, mutane su gani a ƙasa, musamman abin da za amfani da ƙarfin iko, wannan sai gwamnati. Shi yasa ake buƙatar almajirai da malamai da masana addini su shiga cikin harkar gwamnati don su rage wa musulmi raɗaɗin abin da yake haƙƙin su wanda ba su samu ba. Amma ba kowa ba, sai wanda ya san zai zama magajin Annabi Yusuf. Ana fahimta? Ibn Taymiyya ya ci gaba da cewa fa fi hadhihi al-ahwali wa nahwiha ma yujibu al-farqa baina mithli hadhihi al-hal. Yace wannan shine abin da zai nuna maka bambanci tsakanin baina hadhihi al-hal wa baina ma nuhiya anhu, tsakanin halin Annabi Yusuf da kuma wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kar ka nema ɗin nan. Wanda aka hana su su ne wanda za su yi handama da masu raunin da sun san ba za su iya gyarawa ba. Amma in ka san adalci za ka yi kuma kana da ƙarfi da za ka iya canzawa, to ka je ka canza ko ana ha maza ha mata. Matsala ta ƙarshe ita ce, shin ya halatta hanyar Annabi Yusuf alaihi salam naɗa shi kawai aka yi aka ce na baka? To muku yanzu ba ta haka ne za mu samu irin waɗannan mutanen ba, sai an yi zaɓe, sai kun zaɓi irin gwamnatin da za ta yi muku irin haka. To shin ya halatta ku shiga cikin harkar zaɓe, ku karɓi katin zaɓe, ku je ku yi zaɓe, ku je ku bi layi, ku sha wahala saboda a zaɓi wani domin zai rage muku wani abu mummuna ko kuma zai kawo muku wani abu kyakkyawa? Waɗansu suna cewa bai halatta ba a yi zaɓe saboda gwamnatin kafirci ne, bai halatta ka mallaki katin zaɓe ba, bai halatta ka yi menene ba. To amma manya-manyan malaman musulunci ga abin da suka ce. Farko, Shekul Islam Ibnu Taymiyya, an tambaye shi akan ya halatta mutum ya karɓi matsayi a cikin gwamnatin da ba ta hukunci da dokokin Allah. Yana nan a cikin Majmu'u Fatawa, yake cewa na'am, idza kana mujtahidan fil adl wa raf'i dhulmi bi hasbi imkanihi.
Yace in mutum ya san da cewa zai rage zalunci da iya abin da zai iya, ka san Allah zai tambaye ka iya wanda zaka iya ne, wanda ba za ka iya ba wannan Allah ba zai kama ka ba. In mutum ya san zai yi adalci gwargwadon wanda zai iya kuma ya hana zalunci. Haka aka tambaye Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, da ya tashi amsa ya ce innamal a'malu bin niyyat. Ya ce ai kowa da irin niyyarsa, wanda ya je gwamnati da niyya ta alheri da wanda ya je da niyyar ya azurta kansa, Allah ya san bambancin niyyarsu. Wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Yace je ka shiga kai mai kyakkyawan niyya. Haka aka tambayi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, shi ma yana a cikin fatawansa, yace inni ara anna lintikhabati wajiba. Yace ni a fahimta ta, zaɓe a irin waɗannan ƙasashe da ba a samun mutane masu nagarta su iya hawa kujera sai an yi zaɓe, to yin zaɓe wajibi ne, kuma kai ma ka je ka shiga a zaɓe ka. In ka san in ba ta irin wannan hanyar ba, ba za ka zo ka yi wa mutane abin da suke buƙata ba. Ya zama wajibi kai ka je, ku kuma wajibi ne ku zaɓe shi. Sannan magana ta ƙarshe ita ce ta Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama. Yayin da waɗansu daga Algeria suka je suka same shi akan ƙasar Algeria an daina hukunci da dokokin Allah, constitution ne kaza kaza, kafirci ne, ya halatta mu shiga zaɓe, kuma ya halatta ni in je in yi takara a zaɓe ni? Sai Malam Albani ya ce, bayan ya yi dogon magana, sai ke cewa walakin la'ara ma yamna'u sha'bal muslima idza kana fil murashshahina man yu'adi al-islama wa fihim murashshahuna islamiyuna min ahzabin mukhtalifatil manahij, fanansahu wal halatu hadhihi kulla muslimin an yantakhiba min al-islamiyyin faqat. Yace ni bana ganin laifi mutum ya fito takara a irin wannan wurin in ya san shi mai ƙoƙarin kawo gyara ne, musamman in ana taɓa haƙoƙin musulmi. To wannan kuma shi ya san yana da ƙoƙarin da zai kwata wa musulmi haƙƙinsu. To ina ba da shawara mutane masu tunani irin wannan su shiga. Ina gani kuma wajibi ne, ina nasiha wa dukkan al'umman musulmi su zaɓi irin wannan mutum. Kullum muslimin an yantakhiba minal islamiyyin fakat. Wajibi ne akan dukkan musulmi su zaɓi irin waɗannan. To ina ga wanda shi kuma zai zo ya ce akan ka zaɓi musulmi gara ka zaɓi kaza, akan ka zaɓi iri kaza a musulmi gara ka zaɓi kaza, akan ka zaɓi kaza gara ka zaɓi kaza. Mu dai musulmi ne kuma mu Ahlus sunna ne, kuma abinda malaman sunna suka faɗa akai muke. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ka yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.